Mutane da dama sun fassara zuwan Nuhu Abdullahi masana'antar Kannywood ko kuma zuwan Nuhu Abdullahi cikin presidency, ma'ana hukumar ƙasa gabaki ɗaya, kamar zuwa ya tona wa Sarki Ali Nuhu asiri. Kamar yadda mutane suka sani da cewa kafin mu kawo wannan game da gobara da ta faru a nan Singa, ɗaya daga cikin tsofaffin furodusoshi na masana'antar Kannywood kuma tsohuwar jaruma actress Halima Atete ta yi alhini ga wannan abu da ya faru da waɗannan 'yan kasuwa da wannan annoba ta faɗa musu. Sannan kuma an ga shi ma Sarki Ali Nuhu a jawabinsa shi ma ya yi alhini da faruwar abin. An ga kuma shi ma Adam A Zango dai a cikin masana'antar Kannywood shi ma ya jajanta wa waɗannan 'yan kasuwa da wannan musifa ta faɗa musu. To, za mu koma kan shirin gadan-gadan, wani bayani da za mu yi game da Sarki Ali Nuhu a cikin masana'antar Kannywood. Aikin Nuhu Abdullahi ya tona asirin dukkan wasu abubuwa da a iya cewa Ali Nuhu ya samu damammakin da zai yi su baya yin su. Idan mutane ba su manta ba cewa Sarki Ali Nuhu ya ɗan riƙe mukamai, sai dai a ce ƙananu. To, ko da ma bai taɓa riƙe mukami ba, mukamin da ya riƙe na yanzu ya isa ya farfaɗo da masana'antar Kannywood. Har wasu ɗaya daga cikin manya-manyan iyayen masana'antar nan suka yi tattaki, suka rubuta takarda, suka aika ofis ɗin shi sarkin da cewar ya kamata, tunda wannan masana'antar ta Kannywood ta taimake shi ko kuma ba shi da wata sana'a da ta wuce wannan masana'antar, a matsayinsa na MD suna miƙa masa ba wai ya taimaka musu ya ba su kuɗi ba ko ya ba su mukami. Dama shugabanni ne irin su Shehu Hassan Kano ne, irin su Kabiru Mai Kaba da suke riƙe da hukumar MOPPAN ta fim, wanda kuma mun yi magana ma a kwanakin baya cewa Ali Nuhu waɗannan iyayen su ne suka kafa masana'antar Kannywood, ko kuma su ya gani ma ya shigo cikin masana'antar, kuma su suka taimaki masana'antar. To, tunda wata dama ta zo, kamar yadda ake ta neman cewa Allah ya kawo damar da ɗan masana'antar Kannywood zai zama wani abu ya taimaki masana'antar, ya zama wani abu a ɓangaren hukuma, a ɓangaren gwamnati, saboda shi ne ya san matsalar masana'antar. Sakamakon idan ba a manta ba, jaruman kudancin Najeriya waɗanda suke yin Nigerian film su ne suke samun irin waɗannan damammakin. Za a iya cewa a cikin masana'antar Kannywood ba marasa ilimin ba ne, damar ce ba a bayar ba wanda zai iya riƙe wannan hukuma ta MD Film Cooperative na Najeriya gabaki ɗaya. Hakan ma ya ba wa Ali Nuhu dama ya je ƙasashen da ya daɗe yana so ya je ko da a mafarki. To, wayannan mutane ba hassada suka yi wa Ali Nuhu ba, ba ƙyashi suka yi wa Ali Nuhu ba, sun rubuta takarda ne a matsayinsa na cewa shine MD a yanzu haka yana gaba da su, sakamakon sun girme shi a shekaru, sun girme shi a shigowa masana'antar Kannywood, sun girme shi a sanin fim, kuma su ne ma suka kafa masana'antar. Sai suka rubuta masa wannan takarda cewa ya za a iya zo ya taimaki wannan masana'anta, saboda la'akari ma da cewa wannan kujera da ya samu wani abu ne mai tikewa, wani abu ne mai karewa. Za a zo nan gaba in ma shekara 4 gwamnatin ta gama, mai bi ba shi ne akan wannan kujera ba. Nuhu Abdullahi ya samu wannan dama a baya-bayan samun dama Ali Nuhu, za a iya cewa to koma dai tare suka samu, koma dai Nuhun ya riga Ali Nuhun samu. Abin da muke so mu nuna wa mutane, al'umma a nan gurin, cewa ya ja dukkanin 'yan fim na masana'antar Kannywood a cikin wannan kujera tasa don a gudu tare a tsira tare. Yaro ne ƙarami amma ya faɗaɗa tunaninsa, ya faɗaɗa aikinsa, ya taɓa kowane kamfani, bai nuna wariyar launin fata ba, sannan kuma bai faɗi wasu miyagun maganganu akan Sarki Ali Nuhu ba. Kamar yadda ake gani ma dai, ƙarshen tika tiki tik ga Shehu Hassan Kano, wanda su ne suka rubuta waccan takarda, sun ma yi hira da Muryar Amurka ta Hausa, suka faɗi irin cewa su fa rubuta masa takarda suka yi ba ya taimake su ba, ya taimaki Kannywood a matsayinsa na wannan babbar kujera da ya samu. An ma yi tambaya cewa Sarki Ali Nuhu, wa ka taimakawa da aka samu wannan kujera, ko kuma me ka taimakawa Kannywood da shi? Ya ce ya biya wa wani yaro Maka.
Sannan ya ɗauki wata jaruma ko ya kai ta ina, wanda kwata-kwata ba hujja ba ce akan ƙalubalantar da ake masa, bai ba da hujja ba. Zaran ma da ya faɗi wannan maganar, gare ce akwai shirin da nake yi zan taimaki Kannywood, wanda kuma za a yi mamaki. To ko da ba shi da shirin, daga lokacin da ya wannan maganar zai iya fara shirin na yadda za a yi taimaki masana'antar Kannywood ɗin. Ƙorafe-ƙorafen sun biyo bayan ganin irin yadda shi Nuhu Abdullahi yake jan kowane ɓangarori, sai dai in mutum bai je ba ko kuma mutum an kira shi yaƙi zuwa. Duk da dai an ga wani jarumi daga cikin masana'antar Kannywood, 'yan a ɓata ruwa ba 'yan asha ba, ko kuma a ce mahassadi, jarumi ne na comedy, amma abin da ya zo yana yi, yana yin wasu bidiyo yana nuna wa duniya cewa, ko kuma yana nuna wa Nuhu Ribadu cewa yana tallata Nuhu Ribadu a bidiyonsa. Kaga bai bi waccan tafiyar ta Nuhu ba. Zai wahala kaga Nuhu Abdullahi ya kira mutum ko kuma bai kira mutum ba, sai dai in mutum ne an kira shi ya ƙi zuwa. Shi wannan kamar ya yi faction ne, wannan jarumi ya yi faction ne, ya nuna cewa shi sai dai su yi mu'amala da Nuhu Ribadu direct. Dan akwai wani bidiyo ma da ya miƙe a masallacin Juma'a yake gaya wa mutane cewa mai girma Nuhu Ribadu ya ce mutane su tsaya tsayin daka akan tsaro, shi ma yana iya ƙoƙarinsa. Wannan duk wani abu ne wanda yake yi wanda zai turawa ba Nuhu Ribadun ba ne ya sa shi, yana so ya nuna Nuhu Ribadun ya gani shi ma a ja shi, shi ba zai zama yana ƙarƙashin wancan ba. To tunda wa'annan iyayen na masana'antar Kannywood har suka yadda suka shiga ƙarƙashin wancan yaro Nuhu Abdullahi, irin su Shehu Hassan Kano, to shi wannan jarumi sai dai mu kalli aikin nasa a matsayin hassada ce da ƙyashi, ko kuma yana so ya yara zagon ƙasa. To ni dai bani da wata alaƙa da Nuhu Abdullahi da zan ce ko kare shi na zoyi, amma dai na ga yana yin abin da ya dace ne, shi yasa abin nasa ma ya burge ni, har nake ƙara nuna wa mutane cewa a cikin masana'antar nan akwai waɗanda dama burinsu su gurgunta masana'antar, ko kuma suna cikin masana'antar ƙyashinsu da hassadarsu ga 'yan masana'antar ya dinga bayyana. Shi kuma Sarki Ali Nuhu, ƙorafe-ƙorafen da aka dinga yi a kansa ba an yi challenging ba ne, shi ma dan ya gyara ɗin ne. To kuma ga wani faction ya ƙara faruwa. Ana wancan case, ya za Ali Nuhu ya gane abin da Nuhu Abdullahi yake yi, shi ma ya zo ya taimaki mutane, ya ja mutane a gudu tare a tsira tare. Shi kuma wannan ya zo bai bi Ali Nuhun ba, bai bi Nuhu Abdullahi ba, shi ma ya yi gida na uku, ya yi faction. Duk da dai an ga wasu jarumai ne ƙananu waɗanda suka je ja su, ya je dinga yin bidiyo da su, yana ɗaukar buhun shinkafa yana ba su, yana ce musu wai Nuhu Abdullahi, Nuhu Ribadu ne, Nuhu Ribadu ne ya ja abin. To duk dai magana ake akan Nuhu, can Ali Nuhu, nan Nuhu Abdullahi, can Nuhu Ribadu. To waɗannan Nuhu Nuhu guda ukun dai akan su muka yi magana cewa shi Nuhu Ribadu shi ne ya ba wa Nuhu Abdullahi, jarumin Kannywood, wannan kujera da ke a ƙarƙashin ofis ɗinsa, kuma ya ja 'yan masana'antar Kannywood da ke taimaka masa. Shi kuma Ali Nuhu ana jiran ɓangarensa kafin gwamnati ta ƙare, shi ma ya tsaya tsayin daka ya wani abu wanda zai zame masa alkhairin abin da ba za a zo a yi masa ƙalubale ba. Wannan shirin muka kawo muku game da waɗannan abubuwan da jajen gobara da Halima Atete ta yi, da kuma shi ma Ali Nuhu da Adam A. Zango, sai kuma wannan kalubalen da yake ta yawo akan Sarki Ali Nuhu. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shirye daga masana'antar Kannywood.